إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci kuma a wannan tasha tamu mai albarka ta Sunna TV a Najeriya da wajen Najeriya da sauran ƙasashen Hausa na Afirka, ina gabatar mana da gaisuwar Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zan so na yi amfani da wannan dama da na samu in daɗa tunatar da 'yan uwa musulmi waɗanda sun manta su tuna, waɗanda ba su sani ba, da fatan abin da za mu faɗa ya zamanto karantarwa gare su akan wani al'amari wanda yake da matuƙar muhimmanci. Sanannen abu ne yadda muka sha saurare a wannan tasha, yana daga manufar kafa wannan tashan shine ƙoƙarin yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma yaƙar bidi'ar da ta shigo wa musulunci a kowace irin siffa ta shigo, wanda wannan shine aikin da wannan ƙungiya tamu mai albarka ta sa gaba tun farkon kahuwarta. Wato ina nufin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Tun farkon kahuwarta tana faɗa ne da bidi'a da kuma ƙoƙarin tabbatar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga bidi'o'in da take ƙoƙarin ta yaƙa kuma har yanzu bata zauna ba, da akwai bidi'ar maulidi. Lallai bidi'ar maulidi tana daga cikin bidi'o'in da sun shigo wa musulunci ta bayan gida, sun shigo wa musulunci ta bayan gida. Shi yasa wannan ƙungiya tamu take ƙoƙarin ta fitar da ita ta hanyar gamsar da waɗanda suke tsayuwa akan wannan bidi'ar su gane cewar in dan lada suke yi to fa ba sa samun lada. Kuma ganin cewar wannan bidi'ar sai ɗaukan wani salo take yi, Wanda dama wannan ita ce ɗabi'a ta abin da take bidi'a ce, ko da yaushe akan daɗa yi mata kwaskwarema, a daɗa ƙara mata waɗansu bidi'o'in, a rataye waɗansu bidi'o'i a bidi'o'insu na asali. Kuma da shike masu yin maulidi yana daga cikin hujjoji da dalilan da su suka dogara da shi wajen maulidi, sun ce sukan yi haka ne don nuna ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da wannan naga ya kamata mu fara da bayani akan lallai ne, gaskiya ne, son manzon Allah wajibi ne. Lallai ne son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wajibi ne. Ya ‘yan uwa musulmi, ba zai ma yiwu ba a suranta samuwar wani musulmi kuma ya zamanto baya son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya wajabta wa musulmi su so annabi a wurare da dama cikin Alkur'ani mai girma, kamar yadda shi ɗin ma manzon Allah ya bayyana wajibcin a nuna ƙauna zuwa gare shi. Ba mu da lokacin faɗaɗawa, a gurguje Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa a cikin Alƙur'ani, Suratu Tauba, aya ta 24. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, Ƙul in kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Ma'anar ayar, Allah yana cewa ka gaya musu, Annabi Muhammad, idan dai iyayensu da ‘ya'yayensu da ‘yan uwansu da matekunsu da danginsu da dukiyoyin da suka tara da kasuwancin da suke tsoron karayarsa da gidajen da suka gina manya-manya ba sa fatan a ce sun salwanta daga hannunsu. To wa'annan abubuwa guda takwas da Allah ya lissafa, har in kun kasance kun fi son su, su ne abubuwan da suka fi soyuwa a zukatanku fiye da Allah da manzansa da jihadi, ƙoƙari don a ɗaga addinin Allah. Allah ya ce to ku yi zaman jira da dakon irin musibar da Allah zai aiko muku da ita. Lallai ne shi Allah baya shiryar da mutanen da suke fasikai. Alƙadi Iyad a cikin littafinsa na Ashafa sai yake cewa kafa bi hadhihi al-aya haddan wa tanbihan wa dalalatan wa hujjatan ala luzumi mahabbatihi wa wujubi fardiha wa istihqaqihi laha sallallahu alaihi wa sallam. Yace lalle wannan ayar ta kai makura, ta kai makura wajen faɗakarwa da nuna hujja da shiryarwa bisa wajibcin a nuna soyayya ga manzon Allah da farlantuwan haka gare shi, da farlantuwan haka gare shi. Domin Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, idh qara Allahu man kana maluhu wa ahluhu wa waladuhu ahabba ilaihi min Allahi wa rasulihi. Da Allah mai girma da ɗaukaka ya yi wani abu kan cewa dole mutum ya zaɓi biyu, ko dai son annabi ko dai son waɗannan abubuwan guda takwas. Matukar mutum ya nuna son waɗannan abubuwa guda takwas, to Allah ya yi mishi narkon azaba da cewa ya zauna, wato kenan ya yi mishi gargaɗi da jan kunne da kashedi kan cewa ya saurari wace irin musiba Allah Maɗaukakin sarki zai aiko zuwa gare shi. Lallai Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yarda. Sayyidina Umar Yake ya taɓa zuwa ya samu manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, ya Rasulallah, ya kai manzon Allah, la'anta ahabbu ilayya min kulli shay'in, lallai ne kai ne mafi soyuwa a raina fiye da dukkan komi, illa nafsi, in ban da raina, in ban da kaina. Bi ma'ana, son kaina shine a matsayi na farko a zuciyata, bayan kaina kai ne a matsayi na biyu. Faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah mai tsira da amincin Allah sai ya ce, la, ba haka al'amarin ya kamata ya kasance ba Sayyidina Umar, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, hatta akuna ahabba ilaika min nafsik, imani bai cika sai na kasance mafi soyuwa a zuciyanka fiye da kanka. Da yake su masu yi ne don Allah, ba da wani ɓata lokaci ba, Sayyidina Umar ya ce, fa innahu al'ana wallahi la'anta ahabbu ilayya min nafsi. Ya ce, wallahi yanzu dai kam kai ne mafi soyuwa a raina fiye da ma kaina, na fi son ka. Ma'ana, a yanzu kai nake ƙauna a zuciyata a matsayi na farko kafin kaina. Fawallazi nafsi biyadihi, ya ce kai ne mafi soyuwa a zuciya, wato a zuciyata fiye da kaina. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi sai ya ce, al'ana ya Umar, to yanzu ne ya Umar ka zamanto mai cikakken imani. A gurguje, wannan hadisi yana nuna mana cewa wajibi son manzon Allah a zuciyar musulmi ya zamanto a ajin farko. Duk wani wanda za ka so ko kuma za ka ƙaunata ya zamanto ya biyo bayan son manzon Allah. Ma'ana, dole ka ji kana son manzon Allah fiye da yadda kake son mahaifinka, fiye da yadda kake son mahaifiyarka da ‘ya'yayenka da abokinka da matanka. Kai dole ka ji kana son manzon Allah fiye da yadda kake son kanka. Sabili da haka, mas'ala ce wacce babu tantama kan wajibi ne musulmi ya so manzon Allah. Akwai hadisai masu yawa wanda saboda ƙoƙarin riri ta ɗan lokacin da muke da shi za mu tsallake su. Almuhim, a fahimci cewa son manzon Allah wajibi ne. Ba a suranta samuwar musulmin da bai son manzon Allah. Da zai yiwu a samu wani musulmi kuma ya furta bai son manzon Allah, to malaman musulunci sun ce ba a ƙirga shi cikin musulmi. Abu na gaba, yana da kyau mu fahimci karkasuwan mutane game da so ko kuma ƙin manzon Allah. Yana da kyau mu fahimci karkasuwan mutane game da so ko ƙin manzon Allah. Akwai wani malami wanda ya yi rubutu a wani shafi na intanet wanda ake ce ma shafin Mawqi'ud Difa' ani Sunna. A nan ya yi bayanin yadda mutane suka karkasu, ya yi bayanin yadda mutane suka karkasu game da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mutane sun kasu gida uku dangane da son manzon Allah. Akwai waɗanda suka zurfafa wajen son manzon Allah, akwai waɗanda suka zurfafa, wato ahlul ifrati, sun zurfafa wajen nuna son manzon Allah, wanda wannan ya kai ga sun siffanta manzon Allah da waɗansu siffofin da Allah kaɗai ake siffanta shi da su, ko kuma sun zurfafa wajen manzon Allah, saboda zurfafawan ya sa suka ƙirƙiro waɗansu nau'ukan ibada wai da nufin nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda misali da akwai maulidi da muke so za mu yi bayani a kansa.
Kashi na biyu da akwai waɗanda ake kira ahalul tafrit ko kuma ahalul jafa, waɗanda suka yi jifa'i ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsakaninsu da manzon Allah kamar abin nan da ake cewa tsakanin annabi da kafiri. A duniya babu wanda suka tsana su ji an ambaci sunan shi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda babu wanda suka tsani su gani kamar fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'annan mutane biyu da muka faɗa, malamai suka ce dukkansu ala tarfai na ƙidin, dukkaninsu suna gefe guda biyu na halaka. Daidai da samun tsira su ne waɗanda suka tsaya a tsakiya, waɗanda kuma su ne ahalus sunna wal jama'a, waɗanda suka zamanto mutawassitina bainal ifrat wa tafrit, ba su zurfafa wajen son manzon Allah har su ya zamanto sun ba wa manzon Allah sifofi na Allah ba. Sa'an nan kuma ba su taƙaita sun yi jafa'i wajen nuna ƙauna da soyayya ga manzon Allah ba. Wannan su ne ahlus sunna wal jama'a. Ba su kai manzon Allah matsayin da Allah bai kai shi ba, ba su ba wa manzon Allah siffofi na Allah ba. Sa'an nan saboda son manzon Allah ba su ƙirƙiro waɗansu ibada wanda ba shi da asali a Ƙur'ani da sunna ba, irin yadda masu maulidi suka ƙirƙiro. Sabili da haka wannan al'amari ne da yana da matuƙar muhimmanci mu gane. Son manzon Allah a tsakiya ake tsayawa, babu ifrati, babu tafriti, babu guluwi, babu jifa'i, wanda wannan shine soyayyar da ahlus sunna wal jama'a suke nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda yake kasancewa a tsakanin mutane su ya su, duk wanda zai nuna ƙauna ga mutum da akwai alamomin da suke bayyana soyayyarsa. To haka yake, duk wanda zai ce yana son manzon Allah to da akwai alamomin da suke gaskatawa ko su ƙaryata da'awarsa. Da akwai alamomin da suke nuna da gaske son annabi yake ko kuma a'a da'awa kawai yake yi na son annabi. Shi ma wannan a gurguje za mu lissafa waɗansu abubuwa. Alama ta farko da take nuna mutum yana ƙaunar annabi, kamar yadda malamai suka yi bayani, shine gabatar da manzon Allah akan kowa. Ma'ana dole ka ji a ranka cewa manzon Allah ya fi kowa. Bina'an ala hadha ya zamanto maganar manzon Allah ta fi ta kowa. Sabili da haka maganar manzon Allah ake fifitawa akan maganar kowa. Abu na biyu, kyautata ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ce kyautata ladabi ga manzon Allah, wannan ya ƙunshi waɗansu al'amura kamar haka. Na ɗaya, nuna kyakkyawan ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a lokacin da aka ambace shi, ko kuma nuna kyakkyawan ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a lokacin da mai karatu ya karanta sunar manzon Allah. Nuna kyakkyawan ladabi wajen ambaton manzon Allah yana nufin da an ambaci manzon Allah ka yi mishi salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Salati ga manzon Allah yana daga abin da Allah maɗaukakin sarki ya wajabta wa musulmi. Bayan ya nuna shi ɗin ma da kansa, bi ma'ana shi Allah maɗaukakin sarki da mala'iku suna wato salati ga annabi a ayan suratul Ahzab, inda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Lallai ne Allah da manzonsa suna salati ga annabi, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Magana akan salati ga annabi, yaya ake yin ta, menene asalinta, Menene asalin salati ga annabi, yaya ake yin sa? Shi ma wannan yana buƙatan wani lokaci da ya fi wannan faɗi, domin shi ma matsala ce da malamai sun yi wallafa a kai daban-daban. Wanda ya fi shahara shine Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Mas'ala ta biyu, a nuna yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da kuma yi mishi kirari. Abu na uku, girmama hadisin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da kuma nuna kyakkyawan ladabi a lokacin da kake sauraron hadisin manzon Allah. Wato abin da ake nema ga musulmi, idan aka kulla majalisar da ake karanta hadisin manzon Allah, to ka girmama wannan hadisi da ake ka rinka ji a ranka kamar ga manzon Allah ne shi yake faɗin wannan maganar, ka nuna natsuwa da girmamawa da ladabi. Abu na uku da yake nuna ɗa'a ga manzon Allah shine gaskata labarin da ya fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanda Sayyidina Abubakar ya gaskata Annabi Muhammad lokacin da ibada labarin an yi tafiyan dare da shi daga Makka zuwa Baitul Maqdis, wanda wannan ya sa da yawa waɗanda sun musulunta sun canza shawara, sun ƙi musuluncin, suka ce ai abin na manzon Allah yanzu kan ya ɗauki wani irin sabon salo. Amma Sayyidina Abubakar ya ce da a ce Annabi Muhammad zai ba da labarin da ya fi wannan, wato ya fi ƙarfin hankali fiye da wannan, to lallai ne na tabbatar da manzon Allah gaskiya yake. Abu na huɗu da yake nuna da gaskiya ne mutum mai son manzon Allah ne shine ya zamanto mai da'a ga biyayya ga sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka ce sunna ce ta manzon Allah, ya zamanto kayi mata da'a, kayi mata biyayya. Baya yiwuwa a suranta mutum yana son manzon Allah, amma ga abin da manzon Allah ya sunnanta, ko dai a ibada ko a mu'amala ko a aƙida ko a suluki, amma kuma a ce mutum yana jayayya da abin da ya tabbata na sunnar manzon Allah, mu ko ya ce mana shi mai son manzon Allah ne, za mu ce alama ta nuna ƙarya ike yi. Abu na biyar, dole ne ka zamanto mai ba da kariya ga manzon Allah, mai tsarewa manzon Allah mutuncinsa. Kada ka bari a ci mutuncin manzon Allah baka nuna wani abin da za ka iya yi ba. Aƙalla mafi ƙanƙantan abin da za ka iya yi, ka nuna cewar abin da aka yi ba daidai ba ne. Wajibi ne a tsarewa manzon Allah mutuncinsa, a ba shi kariya, sawa'un yana nan yana raye ko ma bayan mutuwarsa. Ba da kariya ga manzon Allah bayan mutuwarsa yana nufin yin wa'yansu abubuwa guda uku. Na farko, taimakawa da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na biyu shine ba da kariya ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abu na uku, ƙoƙari da kuma tsayawa wajen isar da sunnar manzon Allah, wato ta kai inda bata kai ba. Babban aikin da wannan ƙungiya take yi, kuma alhamdulillahi ga dama ta ƙara samuwa ga 'yan uwa musulmi a da'iya da za su ɗauki sunnar manzon Allah su kai ta inda bata kai ba. Muna fatan Allah ya tabbatar ma wannan gidan talabijin namu ta Sunna TV nasara da albarka, ya zamanto ta yaɗu ta yadda za ta mamaye dukkan duniya baki ɗaya. Da akwai alamomi da yawa, ko kuma mu ce abu ne wanda babu tantama, babu ko shakka game da shi, kan cewar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sun fi kowa son manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Akwai wata mata, na'am, akwai wata mata da take cikin Bani Dinar. A bayan da aka yi yaƙin Uhud, sai aka zo mata da labarin cewa ai an kashe mahaifinta, an kashe mijinta, an kashe ƙaninta ko ɗan uwanta da suke uwa ɗaya uba ɗaya a yaƙin Uhudu.
Duk wannan labari da ake bata, ita tambaya take, shi kuma Annabi Muhammad a wani hali yake? Sai aka ce a'a, shi dai kan yana nan kuma cikin rayuwa. Ya ce ban yadda ba sai kun nuna min a inda yake. Da aka nuna mata sai ta ce a duk wata musiba a duniya mai sauƙi ne in dai Annabi Muhammad yana nan, don kashe waɗannan a gurinta ba damuwa ba ne. Ya ‘yan uwa musulmi, a taƙaice wannan su ne kaɗan daga cikin alamomi da suke nuna wajibcin nuna soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manufarmu mu yi magana akan waɗanda sun ƙirƙiro da bikin maulidi da nufin nuna soyayya ga manzon Allah. Amma saboda ƙurewar lokaci, lokaci akwai shi nan gaba da yawa, za mu samu dama a wani lokaci in hali ya yi za mu ɗora a inda muka tsaya, ta yadda za mu yi bayani akan maulidi, menene asalinsa, menene shari'arsa a addinin musulunci. Amma a yanzu saboda ƙurewar lokaci ya zama wajibi mu daga aya a nan, da fatan abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and